Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment, share. Na gode, my fans. Mu je zuwa. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda ayyuka sosai suka shiga nishaɗi. Zara da ke gefe tana taya su. Khadija ku sai watso mata harara take a fakaice. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Momin yara, a je a shirya, za mu je park. Sai a tanaji abin da za mu buƙata a can ɗin. Cewar Daddy yana kallon Zahra. Mu ba sai an shirya mana komai ba, Daddy. Mu dai kawai lokacin ka muke so ka bamu. Cewar Khadija a ƙoƙarinta na hana Zara magana. Murmushi Zara ta yi, bata ce komai ba. Ok, to ku je ku shirya. Ni ma bari in je in shirya in zo mu tafi. Tunda public place ne za mu bari in sa tunda public place ne za mu, bari in sa security su shirya su ma. Cewar Daddyn yana kiran number PA ɗin shi. Ya masa bayani. Bayan ya kashe wayan ne ya dubi Zara da ke zaune tana latsa wayar ta, ya ce, "Ke ba za ki ba ne? Na gan ki zaune." Murmushi ta yi ta ce, "Count me out, ba da ni za a ba." Sosai Khadija ta ji daɗin abin da Zara ta ce. Ta miƙe da gudunta ta wuce ɗaki domin shiryawa. "To mu je ni ki taimaka min ki zaɓar min kayan da zan sa. In zo mu tafi," cewar Uncle. Miƙewa ta yi ba musu ta bi shi ɗakin nashi. Ita ce a gaba, yana binta a baya. Yadda take kaɗa mazaunanta sosai ya ja hankalin Uncle. Riƙo mata hannu ya yi bayan sun shiga ɗakin. Juyowa ta yi tana kallon shi. Bayan idanunsa da ke kallonta ne ya sa ta san akwai magana. Janyo ta yi jikin shi. Na shanunta na gogar ƙirjin shi. Ya ɗora hannayensa kan mazaunanta yana shafawa ya ce cikin muryar raɗa, "Me yasa baki sa pant ba?" Ya faɗi yana sauke wani numfashi lokacin da ya ɗora shi kan shi. Lokacin da ya ɗora kanshi kan goshinta suna haɗa numfashi. "Uncle, na sa jiƙewa ya ɗazu shine na cire." Ta faɗi cikin muryar da ta san tana ƙara birkita shi. Ƙara manna marar ta yi da tashi har tana ciwo dudun a bar shi. Ya sa hannayensa a wuyanta yana faɗin, "Me ya jiƙa shi, baby? Ban san ki da ƙarya ba fa." Limshe ido ta yi ta ƙanƙance su. Ta ɗan ɗaga kanta tana kallon shi ta ce, "Uncle, to mu je ka duba mana ko ƙarya nake ma." Yadda ta yi maganar a leɓɓanta na gogan nashi ya sa ya kasa daurewa ya fara tsotson bakin nata cikin salon da ke nuna a yunwace yake. Uncle ya mance da zancen fita da za a yi da yara. Ya ɗauki Zara suka haye gado. Yana sha mata fusi da na shanu suna kukan daɗi. Su Khadija awa guda suka kwashe a mota suna jiran Daddy. Tuni 'yan sandan da za su raka su su ma sun shirya motocinsu. Shi kawai ake jira ya fito. Khadija ganin shirin yayi yawa ne yasa ta fice a motar ta nufi ɓangaren Daddyn domin ta tunasar da shi lokaci na ƙurewa. Ko da ta zo corridor ɗin da zai kai ta ɗakin Daddyn, bata ƙara yunƙurin ɗaga ƙafarta ba. Sakamakon jiyo kukan Daddyn da ta yi na daɗi yana faɗin, "Ah Ash Zara, easy, zan kawo." Wayyo Zara. Zara kuma na taya shi. Zamewa Khadija ta yi a gurin tana kukan baƙin ciki. Da ƙyar ta iya jan jiki daga gurin zuwa ɗakinta. Tana shiga ta fashe da wani marayan kuka da ke nuna zallar baƙin cikin da take ciki. Suka sauran yara da ke mota jin shirin ta yi yawa ne yasa suka fice suka koma cikin gida don sun san tafiyar nan fa babu ita. 'Yan sanda ma sauka suka yi a mota don sun fahimci tafiya fa babu. "Khadija, tunda kika dawo ƙasar nan na ga ɗabi'u da halayenki sun canja. Ina so ne in san abin da ke faruwa tsakaninki da Zara da yasa shaƙuwarku ta baya duk babu ita yanzu." Cewar Daddy bayan kwana 2 da faruwar wancan lamari da Khadija ta fara wasan ɓuya da shi. Gyara zamanta ta yi sannan ta ce, "Daddy, ba komai tsakaninmu, kuma abin da yasa baka ganin mu tare yanzu saboda kullum kuna tare ne, kaga ba zai yiwu ai duk inda kuke nima ya zamana ina gurin ba. Amma in ka fita, we are very close to each other." Cewar Khadija tana sosa kai. Zara da ke gefe zaune murmushi ta yi ta ce tana wasa da fingarin fuskar Daddy. Zara da ke gefe zaune murmushi ta yi ta ce tana wasa da farin gemun fuskar Daddy, "We are friends before, amma ka san yanzu ai dole akwai wani fifiko da Allah ya sa tsakanina da ita da ya zamana dole ta girmama ni. To kunyata take ji shine yasa ba ta iya sakewa da ni, wanda in ban da shirman Khadija.
Ai yanzu ne ma ya dace a ce mun fi shaƙuwa, saboda a mazaunin uwa nake a gare su. Cewar Zara tana dariya. Da sauri Khadija ta ɗago ta kalli Zara. Aiko suna haɗa ido Zara ta kashe mata ido ɗaya, gami da ɗaga mata gira. Tana ci gaba da wasa da gemun mahaifin nata. Dadi murmushi yayi don ya ji daɗin kalaman Zara. Ya dubi Khadija ya ce, "Wannan gaskiya ne abin da antinku ta faɗi. Yanzu ne ya dace a ce shaƙuwarku ta fi ta kullum, saboda yanzu a gida ɗaya kuke. Da haka ki saki jikinki da ita, kin ji ko?" Ya faɗi yana kallon fuskar ƴar kyakkyawan matar shi Zara. "Dadi, zancen shopping ɗin," cewar Khadija. "Ki ba antinku list na abin da kike so. Ba na son fitan nan anyhow, za ta sa a kawo miki." Cewar Dadi yana latsa wayar shi. Miƙewa yana kallon agogo ya ce yana sumbatar Zara a goshi, "Sai na dawo, ana jira na." "A dawo lafiya," Khadija ta yi masa, yayin da Zara ta miƙe ta bi shi a baya. Gab da zai fita ya ji ta rungumo shi ta baya. Hannu ya sa ya zagayo da ita gaban shi yana murmushi ya ce, "My queen. A man afuwa, sauri nake. Akwai wasu takardu da shugaban ƙasa ke son in sa hannu a yau." Ya faɗa yana murmushi. Shigewa jikin shi ta yi ta langwaɓe ta ce, "Uncle, da ka saka hannun ka da ni ma akwai nawa takardun da nake so ka duba. Ka daure ka sa hannu a daren nan." Raba ta da jikin shi yana murmushi ya sa kai ya fice. Dan ya san in ya biye mata ba zai fitan ba. Yana fita ko ta kan Khadija da ke falo bata bi ba. Ta bayan yadda za ta sada ta da ɗakunan su. Ita da Uncle ta yi wucewar ta ɗakin shi dan ta ɗan huta. Shigar ta ba jimawa ta ji an banko ƙofar an shigo. A razane ta jiyo don ganin ko waye. Ga mamakin ta Khadija ce. Aiko ta ɓata mata rai shigowar da ta yi. Aiko a fusace ta dube ta ta ce, "Wannan shine na farko kuma na ƙarshe da zaki shigo ɓangaren nan ba tare da an kira ki ba. Saboda wannan ɓangaren ba naki ba ne. Especially ma wannan ɗakin restricted area ne a gurin ku 'ya'yan gida. Na san kin jima da sanin haka. Tun mahaifiyarki na raye ba ta barin ku zuwa nan." Cewar Zara tana nuna Khadija da hannu. "Ke har kin isa ki min iyaka da wani guri a gidan nan? Wallahi biki isa ba. Gidan ubana ne. Kuma kar ki kuma haɗa kanki da mahaifiyarmu, domin ita mijinta ne da ta aura don Allah, ba don wani abu ba." Cewar Khadija a fusace. "Amma aikin da take a ɗakin har ta samar da ku, ni ma dai kin san irinsa nake yi ko? Ko ka ni ban isa in sa dokar ba kike so ki ce, sai in haɗa ki da uban naki. In shi ya faɗi dole ki ji," cewar Zara. "Wallahi kika kai ni bango ke ma sai na shiga gidan ubanki mun goga kishi da uwarki. Ki ji inda daɗi. Duk waɗannan abubuwan da kike min." Cewar Khadija tana huce. Wata shewa Zara ta sake ta yi wani juyi sannan ta ce, "Ai kin yi sake da ni na fara auren uban naki. Kuma a tafin hannuna yake, abin da nake so yake yi. Dole dai ni ce wacce zai shawarta ta farko kamin ya amince ya aurar da ke ga koma waye, ba ma mahaifina ba. Zai aura miki shine kawai idan shi mahaifin nawa ya zo ya ce yana son ki. Wanda kin sani mahaifina ba abin da zai yi da ke. Domin da shi aka taru aka kashe maganar cikin da Habib ya yi miki. A ƙoƙarin ki na son ganin kin tozarta ni. Kin ga me zai yi da sauran? Hajiya, baki da capacity kishi da uwata, domin ta kai budurcinta ɗakin mahaifina." Cewar Zara wacce tana gama faɗa mata haka ta koma ta yi kwanciyarta a kan gado. Ita kuwa Khadija jikinta ne ya sanyi sosai. Ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Don ko da wasa ba ta taɓa sanin Zara ta san batun cikin da Habib ɗin ya yi mata ba, wanda ko Dadi bai san maganar ba. Wayyo Allah. To in Zaran ta faɗa wa Daɗin fa, ya ma aka yi Zaran ta san Habib ya yi mata ciki? Wannan abu ne da ta san mahaifin Zara ba zai taɓa faɗa wa ko da mahaifiyar Zaran ba. Bare har Zaran ta ji. To ko Habib ɗin ne ya faɗa mata? Kai, Habib ba zai faɗa mata ba. Ki ɗan je daga waje in kin gama lissafin. In amsar ta fito sai ki zo ki faɗa min. Cewar Zara da ke kwance. Kamar kazar da ƙwai ya fashe wa Khadija ta juya ta fice a ɗakin. Tana waigen Zara da ta zame mata abar tsoro yanzu. "Kika ce ba kya ji. Ashe baki shirya ba." Cewar Zara tana dariya ta mai da kanta ta kwanta. Tana kallon sama. Hoton abubuwan da suka faru a baya ya fara dawo mata. Farkon labari.
Alhaji, na zaɓi na kira ka gida ne saboda bana son ya san na kawo ƙarar shi. Cewar Mami tana wasa da 'yan yatsunta. Murmushi ya gyara zaman shi ya ce, to Hajiya Hafsa, ai duk inda aka ce an kawo ƙara to ya zama wajibi wanda ake ƙarar ya san an yi ƙararsa. Domin abin da aka yi ƙarar tasa a kai, in na biya ne ya biya, in na dainawa ne ya daina. Don haka kar ki damu, faɗa min damuwa. Insha Allahu zan san ta yadda zan masa bayani ya fahimce mu. Ƙasa ta yi da kanta alamun abin da za ta faɗi ɗin mai nauyi ne a bakinta. Ta ce a kunyace, amininka ya ƙi sauyawa har yanzu Alhaji. Tun da ƙuruciyarmu har zuwa yanzu da girma ya zo mana, ba abin da ya sauya. Na yi masa magana kan ya dinga saurara min, ya ƙi. Wai shi halittarsa ce haka, mabuƙaci ne. Tsofai tsofai da ni wallahi har wasan ɓuya yake sa ni yi da shi a gidan nan ga yara. Ya ƙi yadda an girma yanzu ba da ba ne. Ta faɗi tana kare fuskarta. Tattaro nutsuwar shi don ya fahimci inda zancen nata ya sa gaba. Kuma abu ne da ya dace a yi masa duba na tsanaki. Gyara murya ya sannan ya ce, Hajiya Hafsa, ina so ki yi haƙuri, ki masa uzuri, saboda kin gane, saboda kin kaɗai ce matarsa, kuma shi mabuƙaci ne. In bai kare mutuncin shi a gidan shi ba, ƙarewa zai yi a yawon bin kwararo, a zo kuma mutunci na zubewa. Shi yasa nake shawartar ki kar ki ƙara akan ki ƙara haƙuri don Allah. Zan masa magana. In ya so ko aure ne sai ya daure ya ƙara don a samu matsala. Eh wallahi gara dai ya yi auren. Dan ni dai ba zan iya abin da na yi a shekarun ƙuruciya a ce yanzu da shekaruna suka ja in maimaita ba. Ku daure dai ku sa shi ya auren don Allah, cewar Hajiya Hafsa. Ba damuwa, bari in je ofis in same shi. Insha Allahu za a samu mafita. Yana kaiwa nan ya miƙe. Ya mata sallama ya wuce. Direct office ɗin Alhaji Sammani canji ya nufa, wanda ta kasance amininsa tun suna yara har zuwa girman su ba su sauya ba. Da fara'a Alhaji Sammani ya ce, Uncle. Da fara'a Alhaji Sammani canji, wato Uncle, ya tarbi amininsa Alhaji Jafar mahaifin Zara. Bayan sun gaisa ya gabatar masa da abin sha ne. Alhaji Jafar ya dube shi ya ce, mutumina, yau fa ƙararka aka kawo min. Gyara zama yana dariya ya ce, ai dama tun da na ga ta ce sai na kawo ta, na san sai ta Allah. Au ka san ma mai ƙarar taka kenan. To alhamdulillah. Na san mai ƙarar amma ban san laifin da aka ƙara ta a kai ba. Cewar Uncle yana dariya. Gyara zama abban Zara yayi sannan ya ce, Alhaji, me yasa kake takura Hajiya a buƙatunka ne fi sabilillahi? Ni wallahi da na ga an kwana biyu bata kawo ƙararka ba, na ɗauka ka daina ne, ashe hali yana nan. Ya faɗi yana kallon aminin nasa. Zare gilas ɗin idonsa Uncle yayi sannan ya ce cikin nutsuwa, Alhaji, wallahi ko yanzu da nake maka magana a cikin buƙatuwa nake. Na san na tara da iyalina, amma haƙuri nake. A tun zamana da Hajiya wallahi duk wannan ƙorafin nata ban taɓa zuwa biyar a kanta ba. Ita dai kawai tana da ƙarancin buƙata ne. To yanzu kuma so take gaba ɗaya ta maidan min da auren namu auren zuba ruwa a buta. Ita kawai in sa ido in kalle ta, wai ita ta tsufa 47 years. Wai tana faɗin zikiri a rage mana. Wai tana nufin zikiri ya rage mana ni da ita mu ta yi. Ba wai sha'ani ba. Cewar Uncle yana duban aminin nasa. To Alhaji, tunda abin haka ne me zai hana ba za ka ƙara aure ba? Ka auri yarinyar mace da za ta horu da buƙatun naka. Kaga shikenan ba sai an sake jin kanku ba. Cewar Abban Zara. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.